Atine, kwana biyu na ga ke ko zuwa karan nan ma ba kya yi. Wai me yake faruwa ne?
Ke dai bari, rayuwar nan sai a hankali.
Haka ne.
Wai kuwa ya labarin su Jafaru ne?
Ke dai bari, har yau ba wani labari. Wai kin san mako me ake ciki yanzu? Har in gaya miki, baba ya ce, in har dai ban fito da miji a wannan makon ba, to kowa ya ga dama zai bani tunda har yau ba labarinsa.
Lalle kina cikin tsaka mai wuya. To ke yanzu me kika yanke?
Na bar wa Allah komai, duk yanda ya da ni shine tabbataccen tsari a wajensa. Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
To, amin. Mu tafi. Na dawo ne za a ɗora ina.
Kai co, a ci ne? Ai ba mu da komai na ɗorawa a cikin garin nan. Gaba ɗaya a cikin gidan nan babu abin da babanki bari. Ɗan kwakin ma da ibar shi wanda da shi na bari a ƙulle a leda, ai da safe kwan gaya miki da zai fita ya jiƙe shi ya shanye shi. Yanzu ba mu da wani abun ɗora abinci a cikin gidan nan. Sai dai mu yi haƙuri in ya dawo.
To yanzu ya za mu yi ina?
Sai mu haƙura, sai Allah ya da shi ko ya samo mana abin da za mu ci.
Atine, jiya yake kawo min abin da kuka ɗora a ɗan ciko, yunwa nake ji tun da na.
In kawo maka abin da muka ɗora ka ci? Da yake ka bar abinci a gidan, ya baka da tausayi ne? Baka da tausayi. Da zaka fita ka bar abin da za a ɗora a ci abinci ne? To shikenan ke sai ki je ki ɗauko, da yake ya san ya bar abinci a gidan. Sai ki ɗauko ki zo, dama take tambaya ta cewa za a dafa abinci? Na ce mata ba kayan abinci. Ki ɗauko iska ki dafa da ruwa ki ba shi ya ci.
Abba, ba komai a gidan nan, mu ma ni da inna yunwa muke ji. Shigowar kama muke jira.
To ku yi haƙuri, in dai haka ne ai ban ci ta zama ba. Bari in fita. Bari in fita, bari in ƙara fita. Ku yi haƙuri.
Saboda Allah da Annabi. Yanzu ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya dan ka je gidan shi ya baka saƙo. An ce baya nan, kai ba za ka shiga ka ɗauki abin da ya dace a gidan nan ba. Kar ka manta fa ƙaninka ne uwa ɗaya uba ɗaya fa. Jinin ku ɗaya da shi fa. Gidan nan ba maganar shamaki tsakaninka da gidan nan. Shiga za ka yi kawai gaba ɗaya. Ka ɗauki abin da ranka yake so dan ɗan uwanka ne.
Amma da luwa na irin maganganun banza da wafi kike yi. Kina sane da cewa duk irin maganganun nan da yake maganganu ne irin na mahaukata? Kin sani kuwa ko baki sani ba?
A'a, a'a, ba komai.
Haka kawai saboda ni dan uwana ne in je in shiga gidansa baya nan in ɗebo abu in kawo miki. Kina zaton Allah ba zai kama ni ba? Ko an gaya miki ni ma ban da hankali ne kamar ki? Duk wannan halin da muke ciki jarrabawa ne ba wani abu ba. Idan muka yi ƙoƙari muka yi haƙuri muka ci wannan jarrabawa zai wuce, amma kin zo kina gaya wa mutum ya je ya aikata abin da ba daidai ba. Haba!
Ba mamaki duk abin da ka ga dama za ka iya kira na da shi haka. Yawwa, ko ka ce mahaukaci ko ka ce karya ko ka tsine mini, duk suna mugun suna kai niyya ka faɗa min, ba laifin ka ba idan ina ƙarƙashin ka ne.
Yanzu tsaya da
Amma ina so in sanar maka cewar ni na san cewa kai ba akara maka Allahu ba ne. Kana so ka nuna cewa kai ga ka ustaz al-sheik ko a kawo kabili da ba'adi. To an daɗe ana zabga ruwa ƙasa na tsotsewa.
Yanzu da ka ta Delu, me kike so in yi?
Abin da nake so kai shine duk inda za ka yi ka shiga ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu sa a bakin salati. Ƙarƙashin ka muke fa. Kun kuma kana so in je in yada mutunci na ne. Sai in je in yada mutunci na in samo abin da zan ci.
Ki fita ki je ki samo abin da ranki yake so.
A san ba haka ba, ina zaune a gida da yunwa.
Allah kar ya nuna mun wannan lokaci ai.
Ka dawo.
Iya haƙuri za a samu.
Magidanci ba shi ke tura iyali sai da yake yi ba.
Ya isa za a nemo.
Ka zama matsoraci kana babba da kai? Babba da kai? Yaro kanin ka ifi ka zuciya? Har tsoron shi kake ji? Na gama fahimta tsoronsa kake ji wallahi. Kaninka kana tsoron kaninka uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi wasu mazan suna suka tara, na rantse da Allah da Annabi. In ni ce he na shiga billahi lazi na ɗauko abin da nake so a gidan nan. Kuma ya ya haƙuri ya haƙuri ya haƙuri ya haƙuri. Wayo ina ma ni namiji ce, ina ma ni namiji ce, da an ga gwarzuwar ma namiji wallahi. Billahi lazi ko da matarsa he na shiga na ɗebo abinci a gidan nan. Mutane na da tsoro wallahi, sai a cikin gida ku dinga zama maza, amma an fita waje bakin fama a dinga gafa gafa. Wallahi wasu mazan suna suka tara.
A yar halaka irin gwanda, kamar kin san kwa gidan ku zani. Yau na ji ki gaba ɗaya shiru.
Yo ai ni ma haka, amma ni dai yau ba zan je itace ba.
To, ko me yasa?
Saboda na tara itace a gida har da na siyarwa, shi yasa inna ta ce a bar shi haka in ya ƙare sai ya ƙaru.
Lalle, to kin ga alamin kenan idan zaki je ice ba kya biyo min. In ban da haka, ta yaya kika tara irin wannan ice da yawa haka? Amma kin san ai ba haka muke da ke ba, in har dai za mu je ice tare muke tafiya ko?
Sawa zuciyarki ruwan sanyi, abin da yasa itacen mu yafi naku yawa. In manta mu ta zarce muke yi a gidanmu. A rana su ɗaya muke amfani da itace, wannan dalilin ne yasa itacen mu yafi naku yawa.
Sannun ku ƙawaye.
Sannan ki ƴar Fulani.
Usa ya rana.
Lafiya ƙalau.
A radukun ga na je na yo ishe ne, na yo wa ina.
Ayya to sannin ki.
Yawwa.
Ni ma ko yanzu kin ga icen zan je.
Ayya, ni kin ga na huta da na yo nawa.
To me zai hana mu tafi gaba ɗaya ku raka ni sai in ji na yi.
To, mu je ta Jafar ba da kanki asari.
To, shikenan, bora in ji ne.
To mu je.
Aha.
Sannu da zuwa. Sai ba ina ta jira kan ɗora abinci. Ayyo Allah na. Allah ya rahama. Ina na da kayan ce fana a zuba a ciki. Na'am.
Saurari abin da zan. Ajiye kwanon nan ki ji abin da zan gaya miki. Delu. Ya kamata a matsayinki na musulma kuma mai biyayya ga aure, idan miji ya ce bai samu abu ba, sai a yi haƙuri a yi addu'a. Idan aka ci wannan jarrabawar gobe sai ki ga Allah ya kawo.
Ina nufin yanzu fitar da kai wai.
Ban samu ba.
Baka samo komai na abinci ba?
Allah bai bani ba. Amma ki yi haƙuri gobe in Allah ya so ya yarda da wuri zan fita. Za a ci abinci a gidan nan. A yi haƙuri.
Na tanadi su tukunya da komai zan ɗora abincin?
A yi haƙuri da
Malam gero ne fa da mu a gidan nan fa. Ba mu mallaki komai ba ban da gero. Kenan geron za a zuba wa ruwa mu dinga tsama muna cin gero kenan?
Yanzu shawara tun daga 'yan kajin nan naki kina kiwo a ɗan kama guda ɗaya sai a yi amfani da shi gobe in Allah da in na fita zan samu abin da za a ci.
Ban yi kiwon kajin gidan nan domin mu dinga yanka muna ci ba, kadara ta ce, dukiya ta ce. Ina kiwon kajin cikin gidan nan ne domin in samu kuɗi. Siyarwa nake yi, nake ajiye kuɗi na. Saboda haka kai ne kake a haƙu da zaka dinga ciyar da mu, ni kuma ba zai taɓa dukiya ta a ciyar da mu ba. Malam ina mai tabbatar maka da cewar ciyarwan mu ƙarƙashin ka muke, kai zaka ci da mu ni da ƴata. In kuma kana son wata hanya ce to duk fa na fa iya ta fa na fasanta kuma.
Zan biya a ci.
Ba zai yiwu ba.
Allah sarki ƙawata. Na yi matuƙar tausaya miki saboda ke ce ƙarama a cikinsu. Ba kowace ɗaya yunwa za ki iya jurewa ba. Me yasa tun farko baki same ni kin gaya mini ba?
Wallahi ban ma san ya zan yi da rayuwata ba.
Kin ga ƙawata. Ga shawara zan baki idan za ki iya ɗauka.
To, ƙawata ina jin ki shawara.
Ina nan.
Ya Allah, Allah. Dama shawara nake son baka.
To, ina jin ki.
Na ce me zai hana wannan hali da ake ciki na halin haƙula'i, halin babu. Me zai hana ba za ka je gidan Umar ba? Uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ka karyar da murya, ka lankwasa muryarka. Durƙusawa da ba gajiya ba ne.
Ka roƙe shi arzikin ya baka aron gonarsa. Tunda kaga gonar nan aje take, shi baya noma a cikinta shekara da shekaru. Matsayin dai kadararsa ce taki ce kawai. To me zai hana ba za ka je ka nemi arzikin ya baka aron ta kai ka dinga noma a ciki ba? Tunda kaga tun lokacin da aka raba muku gadon nan kai da shi, gaba ɗaya kai dukiyar ka fallasar da ita. Babu baɗi lahuta tafi duniya ta bar ruwa. To shi na ga me zai hana ba za ka je gun Umar ba, zai kuma baka, mutumin kirki ne.
Ni bari ki ji. In je ina ƙaramin murya a wajen Umaru shine bana so. Bana so ko kaɗan. Ko maganar gado da yake cewa na hallakar da nawa, ni da wa muka cinye? Ni da wa muka cinye? Nawa na ware na baki a ciki? Kai ƙarshe ma har sarƙar gwal sanda na siya miki. Delu. Ina kika yi da ita? Kuma duk a cikin gadon.
Mala. Abin ya zama gori dan ka sai min sarƙar gwal? To bari ka ji in gaya maka, kai kanka ka san cewa sarƙar gwal ɗin da ka sai mini a gidan sunan ƙanwarka aka sace min sarƙar nan. Waye sani ma ko da ita aka haɗa baki aka yi min satar gwal ɗin nawa.
A haɗa baki da ni kuma a sace ta. Da ƙanwatawa?
Dan ai mun gori, yi dan ai mun gori mana yi. Yanzu dai baka ɗau shawara ta ba za ka ƙunshi ba kenan.
A'a.
A ci gaba da zama a halin haƙula'i da ake ciki.
A'a, na fara tunanin shawarar nan kamar abu ne mai kyau. Amma yau ka je wajen ƙaninka, gobe ka je.
Ni dai yanzu ka sauke girman kai malam, shawara ce. Durƙusawa da ba gajiya ba ne. Ka sauke girman kanka ka je ka yi kufar ka je ka roƙi ɗan uwanka abin arzikin nan.
Shawarar yin noman nan kamar abu ne mai kyau fa, ya kamata in je in same shi mu daidaita ko?
Kuma shi fi ba a shekaru ba ne. Ai arziki na Allah ne. To a haka za a ɗora a gane, a dinga bin yadda Allah ya bar mu. Sai a zauna lafiya. Akwai wani abu da zan maka?
A'a, shi kenan.
Ni yanzu ba matsala. Ya Allah, Allah dai ba mu sa'a. A dinga addu'a Allah ya ba mu sa'a. Muna nan muna yi. Kuma dole naka naka ne. Daɗin zama dai sai bare, amma naka naka ne ba inda za ka yi.
Matan nan duk zafin.
Me kace?
A'a, je ki kawai.
To.
Bari in je wajen Umar ɗin ko? Eh, Allah sa mu dace.
Ya mai kunun gyaɗa! Mai kunu! Kawo kunu! Ya ba su da ubanki!
Haba yaya. Yanzu shikenan dan zaka yi amfani da gona ta. Yaya shine kuma har sai ka zo kana wani wannan sai ka ce haba haba. Ai duk abin da na mallaka yayan ai naka ne.
To ai Umar ba haka ba ne, abu ne wannan naka. Kuma kaga ya kamata, bai kamata ni in je in shiga in kama aiki ba tare da ka sani ba. Haƙƙinka ne fa, naka ne halak malak. Ko da ina da iko da ita, ai ya kamata in gaya maka. Balle ma wannan abu idan muka yi aiki a duk amfanin da aka samu za a ware maka naka a ciki.
Yaya kenan. To ni dai gonaki da kake da buƙata na bayar. Na baka. Ka je ka yi amfani ka amfana da gona. Ko ba haka ba ne ni? Yawwa. Kuma maganan wai ni ma sai na amfana kawai ni ma zan sa ni wallahi ban baka gona domin ni ma a riƙa bani wani abu. Ko ba haka ba ne? Na dai da na amince ne maka fatan alkhairi, ina fatan Ubangiji Allah ya yi albarka a abubuwan da za a shuka.
Da ka amince zan za mu je mu fara ayyuka a kai in Allah ya yarda duk amfanin da aka samu kuma za a cire maka naka. Na gode.
Yaya kenan, ni ba dan haka na yi ba gaskiya. Ni ba dan haka na yi ba.
To shi kenan. To madalla.
Allah ya samu dace.
To zan koma.
To na gaya mu baka shiga ba na gaya mu.
Eh, a'a, kawai ka gaishe su.
To.
Dama wannan magana kenan. To na gode.
Eh, to masha Allah.
Na gode ƙwarai.
Madalla.
Malam kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kai! Yanzu na san akwai namiji a cikin gidan nan.
Kamar ya fa?
Wato fahimta na yi, Yanzu a jiddin wala hairan kulliyomin ɗora tukunya sanwa abincinmu, in yau ba mu yi da kaji ba, gobe za mu yi da talotalo, jibi za mu yi da zabi, gata za mu yi da agwagwa. Jiddin wala hairan citta ai da kifi, fresh fish.
To ai baki sani ba. Idan na fara kiwo a gidan nan sai kin yi mamaki. Don kullum sai an ci nama a gidan nan. Kullum.
Kiwo? Lalle kana ebo ta da zafi malam, ba wasa. Ba shakka. To Allah ya taimaka. Ni kuwa ba ka san wani abu ba.
Eh.
Yanzu wata rana a wayi gari Umar ya ce zai karɓe gonarsa, ya za ka yi?
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Haba Delu. Yanzu me ya kai tunaninki haka saboda Allah? Ai bai kamata ki dinga tunanin wannan ba, a yi gaba a koma baya. Ya ma zai yi wannan tunanin? Ko ai ko ke kya tsaya da addu'a kar ma Allah ya bashi damar da zai yi haka. Ko ba haka?
Allah sarki malam. Wai gani ne kana ebo rayuwar da girma. Kana ebo duniyar gaba ɗayanta da ƙarfi, shi isa sai na ce anya. Wata ran bakar Umar fa ya ce zai karɓe gonarsa karin tsaye da za ka yi.
Ai wannan tsaya ki yadda dai muka saba da jin daɗin nan yanzu. Haba. Wai ina ma yarinyar nan take ne?
Tana ciki tana cin soyayyun kajin nan da muka soya.
Mhm, kin gani ba?
Tana ciki tana ta ci. Ga ta baki baba, amma akwai ci.
Akwai ci.
DJ, DJ akwai ci. Allah.
To ba matsala.
Allah dai ƙara buɗe.
Amin.
Wai ko ƙawata ni ban tambaye ki ba.
Game da me fa?
Na ga duk kin canza, fatar ki ta yi kyau. Wai me sirrin? Ko dai Lawandi ya waiwayo ki ne?
Allah sarki ƙawata. Sirrin ba kuma ba ne illa shawarar da ka bani ita ne amfani da ita take yi mana magani a yanzu.
Allah ƙawata.
Kwarai da gaske, domin ke ce silar haka. Ni kuma na yi amfani da hakan har na tsinci kaina a haka.
Haka ne. Amma kin san me yake bani mamaki har yanzu kuwa?
A'a, sai kin faɗa ƙawata.
Wato gaskiya lamarin Jafaru da Lawandi yana matuƙar bani mamaki. Yanda suka guje mu kwata-kwata har yanzu babu wanda ya dawo gare mu.
Gaskiya bana tunanin za su dawo, domin ki kalli tsawon lokacin da muka ɗauka muna jiran su.
Ni wallahi tsoro na ma ɗaya. Kada baba ya ce zai min auren dole.
Ni ma hakan take, yanzu dai mu ƙarasa.
To, tashi mu tafi.
Ai inna yanzu kowa a garin nan zance na yake, kowa ca yake na canja, hatta ƙawaye na ma haka suke faɗa.
Ai in gaya miki DJ, kaɗan ma suka gani a canjawa gare ki. Ai ina mai tabbatar miki da cewa duk wani maƙiyinmu da ke karkarar nan sai ya ji kunya. Dan arziki yanzu Allah ya buɗo mana shi ma kai. Yanzu muka fara ganin sa. A'a, ai fa fatan da nake ba babanki ko? Haba, isiyo abin hawa a shigo da shi garin nan a gaban kame a mota. Abin kallo ko gidan nan? Duk karkarar nan dan gidan su zuwa kallon talabijin a gidan nan insha Allah.
Allah inna.
Ai mu yanzu arziki Allah ya buɗa mana.
Inna, baba ka ya fita ne?
Yana nan yana cikin ɗaki bai fita ba. An ga miki garin nan sai dai yan bakin ciki sun mutu. Za su ga mun canja gaba ɗaya rayuwar mu. Har abin hawa sai babanki ya siya a garin nan. Sai dai yan bakin ciki sun mutu, kwanta da hankalin ki ga miki.
Zancen me kuke yi ne haka?
Zancen rayuwar nan muke yi ta buɗewa arziki da Allah yi mana.
Allahu akbar. Eh. Yawwa, sannu. Ai dama na gaya miki Delu. In dai bawa zai yi haƙuri da jarrabawar da aka yi masa, to nasara na tare da shi.
Idan ba ai haka ne ka sha faɗa mini. Ni ce ban da haƙuri. Yanzu talauci ya tafi, arziki ya zo mana malam. Ai na sani.
To shi kenan, bari in je ko?
Yanzu za ka fita?
Eh.
To Allah ba da sa'a.
To bari mu gwada can saman kuma.
Allah ya taimaka. Allah ba da sa'a.
To baba, sai ka dawo.
Eh, to.
Ai wata ran har abin hawa babanki sai ya siya. Mu shiga a tuƙa da mu. Mu je binni.
Ga kina gan kin kame a gaban mu.
Ƙwarai da gaske mu je binni. A siyo miki kayan ɗaki. Allah baki miji aure.
Kai. Amin. Amin.
Wai ba haka ba. Yaya kun yi magana da Rabi? Maganar da na ce ki tambaye ta.
Ai magana na gaya maka na yi iyayi na.
Na yi iyayi na akan cewa ta tsaida maganar nan taki, saboda ka san ni ba ta tsoro na, kai tafi tsoro, kai ya kamata ka sa a kira ta kai mata magana.
To, tana ina? Kira min ita.
Rabi! Rabi!
Baba gani.
Wacce ake ciki maganar Jafar da muka yi magana da ke ciki ce ito, ya ake ciki?
Baban, insha Allahu yana nan zuwa.
Ke kenan an dinga yau ne gobe ne, yau ne gobe ne. Wai me kike so ki mai da ni ne? Eh Rabi? To shikenan. Ni ai ba na rasa jama'a ba ne. Wallahi daga yau, daga yau, kai daga wannan karin idan na je na dawo idan ban ji tsayayyen magana ba, to ni kuma zan yi ni kuma yadda nake so. Kin ji na gaya miki. Ai ba na rasa jama'a da zan haɗa girki ba ne. Dan kawai dan ba komai. Ki bari in dawo din in sake tambayar ki dan ki ce wai a ƙara daga lokaci, sai ki ga yadda za a daga lokacin alƙur'an sai dai ki ji ki ɗakin miji. Ko ba haka ba ne? Na san yadda zan yi. Na baki daga nan kan dawo ki zartar da hukunci. In kuma ba haka ba ni kuma za ki je da ni ko ni ki hukunci. Sai na dawo. Ha ya haƙuri ɗaya. Haƙuri ɗaya in ji ga magana.
Za ta yi insha Allah, sai ka mata Allah ya kiyaye.
To amin amin.
Allah ya tsare. Ko sun tsaya ki share mu tsakar gidan.
Ku zo ku kulle gidan saboda kaji kar su fita.
Salamu alaikum.
A'a. Wa alaikum salam. Rabi ke ce a tafiye?
Motar kayan mu ce ta zo. To kuma idan muka bari in har ba ma nan aka sauke kayan, to ina tabbatar miki da can ana iya mana, wasu yara suna iya mana barna. Shi isan ya tunda aka kira nan gara maza maza mu je a sauke komai a gaban mu.
To amma mutum da safe bai karya kumallo ba ko ɗan kurɓa hatsi dai a cikin mutum ai da daɗi.
Kinga in na dawo sai abin da ni haɗi mai mamaki aje ma in na dawo ni zan. Ka kin gani ko? Yanzu haka ma su ne. Kin gani ko? Na'am, eh ni ne. Na'am? Inna lillahi da kayan namu? A haba.
Me ya faru? Malam, ma la ilaha illallah Muhammadu. Rabi gida ina karuwa. Rabi. La ilaha illallah. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu. Sana'a Alhaji.
Sannu baba.
Allah ya baka lafiya. Sana'a.
Wallahi. Ina zan saka kaina?
Sai haƙuri.
Gaba ɗaya faɗan abin da nake da shi jarin nawa na tattara aka yi harkar nan da shi. Dama wani abu wani ne abokin kasuwancin mu yana harkar nan sai ya ce ana samu. Ya ce Umar kai ma ka jarraba. Na ce masa to ni na fi ƙarfi kai hatsin nan. Ɗan kai awakan nan. Na fi tsayawa ga ya ce a'a ka shigo da kayan nan ana samu. Kuma na ga ana samu. Na tattara gaba ɗaya yanzu yaushe rabon da ki ji na yi maganar za a kai na tura awakai kudu ko na tura hatsi wake makwaɗi.
Gaskiya. An jima.
To gaba ɗaya kuɗin ne in gaya miki jarin ne na tattara na miƙa aka shigo da kayan yanzu gashi an kama su.
Ba komai, Allah yana sane da kai. Kuma shi zai mayar ma da mafi alheri. Ka miƙa lamarinka gare shi. Kai haƙuri Alhaji.
An kama wallahi an kama kayan haji.
Ina son baba ka dan Allah ka yi haƙuri ka fawwala wa Allah al'amarinka.
Ya kundin ubanki wa sako bakin ki a cikin mu.
Haba malam. Dan ta ce Allah ya baka haƙuri, ai tausar ka muke, lallashin ka muke. Idan ba mu lallashe ka ba, gaya mun wanda zai lallashe ka a duniyan nan. Dole ne mu taushe ka mana.
Baba, rayuwarka in dai kana haka za ka iya samun matsala a rayuwarka. Wannan abin haƙuri za ka yi.
Akwai matsalar da ta wuce wannan ne?
To, ai
To wai yaro ma dai shikenan dan dai gidan dai an ga asara ita dai ta afka mutum, yaro ma sai ka gaya mutum magana.
Ai haƙuri malam.
Taɓa cewa a bashi gonarsa ba sai da ya shiga wani hali. Sannan mu sai muna kan ganiyar mu. Sannan a ce za a karɓe gona daga hannunmu.
A ya bai kyauta mana ba kike irin wannan magana. Ta mu ce gonar ko tasa, tasa ce mana.
Da can an yi da cewar idan ya shiga wani hali zai karɓi gonarsa? Ai ba ya haka da shi ba. Mu muka sa shi a wannan halin?
Abin da za mu yi ya kamata mu dinga tunani, ni ba zan zama butulu ba. Mutumin nan ya yi iya ƙoƙarinsa a kanmu na maganar gonan nan. Dan yanzu mun fara samun kanmu shine to mu riƙe ta kenan gaba ɗaya? A mun yi haka gaskiya bai dace ba.
Shi kai zama butulu. Ba ƙaninka ba ne uwa ɗaya uba ɗaya? Ko kyauta ce ba zai iya bar maka ba?
A ni ba za a yi wannan da ni ba, magana ta gaskiya, tunda ba tamu bace muka je muka roƙi wannan abu.
To na fahimci dai gaba ɗaya kai, na fahimci gaba ɗaya kai ba a iya haɗa kai da kai a cimma buri. Eh.
Ba zan taɓa cutar ɗan uwana ba. Duk lokacin da ya ce buƙatar gonarsa
Shi ya cuce ka. Shi zai cuce ka, ai gashi zai cuce ka ya karɓe gonar. Ban guri ka shige kan Ya karɓa, sai me?
tashi ce.
Allah ba zai kashe mu ba kuma. Muna nan da ranmu in ya karɓa ma. Ya karɓa. Ya karɓa ya ga abin da zai faru.
Malam, wannan tunanin fa ba zai yi ba. Gwara ma ka daina wannan tunanin.
Lami kenan, ai kuwa kai saka raba ɗan adam da tunani ba Lami. Tunanin na ya zama dole.
Ga wata shawara malam. Me zai hana ka je ka gyara gonarka, ka koma yin noma mu samu amfani? Bai fi ba?
Lami kenan. Wato sai ki riƙa magana kamar wacce bata san halin da ake ciki ba. Sanin kanki ne gonar da nake da ita. Tana gurin ɗan uwana Idi, shi ke noma ta. Yanzu ni ta ya za a yi da wace irin fuska zan je in kalle shi in ce na zo ya bani gona ta zan riƙa noma?
To tsaya, da yake nomawa, me amfanin noman da yake yi? Tun da yake nomansa ya taɓa kawo hatsi ƙwaya ɗaya cikin gidan nan da zumma cewa wai gonarka ne amfani ne mai amfani da shi? Ya taɓa yi? To kuma ya kai ma kana buƙata, kai ma kuma kana da iyalai. Dole ne ka je ka noma ka kawo mana.
Gaskiya ne, ba komai. Zan duba, zan yi tunani a kai Lami.
Ai ba maganar za ka duba ba ne, tashi za ka yi ka je ka same shi, kai masa magana kana son kai ma gonarka. Magana gaskiya kenan, ba wani magana tunani. Ai ka yi masa ko ma meye ka yi iyayenka. To ka je ka karɓo kayanka tunda a zaune kake baka cas baka as. Ka je ka koma gona.
Ai, Umaru ne sanin.
Umaru?
Eh, sanin ku ina.
Yawwa, sannu ka dai. Lafiya kalau. Lafiya lau Umaru. Sannu.
Ya yana nan kuwa?
Baya nan.
Wai. Wallahi dama.
A'a. Kaga, ni ba Allah Musur bace. Amma duk abin da ike zuciyarka na riga na san shi. Na san me ika haka. Magana ce ta kana son karɓi gonarka. Eh, ita ce ta kawo ka.
To ni da ko maganan nan ban yi ba?
To.
Eh? Ai ko maganan ban yi ba kika kawo abin. Ni kuma gurin dan uwana ba na zo.
Yo ai na san komai. Bakin ciki ne yake damun ka. Saboda an riga an ga mun yi mulmul. Arziki ya zo mana, jikin mu yayi kyau. Gari an ɗauka, mun bishasha muna cin abin da muke so. Shi yasa kake so ka zo ƙwace gona ko? To baka isa ba.
Sadda na ba da gonan nan fa ni na ba da ita. Ni na bashi ita. A sadda na ba da gonar ban yi bakin ciki ba sai a'a yanzu kuma wai shikenan dan na magana sannan a ce wai ina bakin ciki.
Kai da ka ba da, ai ta Allah ba taka ba. Kuma so kake yanzu ka zo ka ƙwace. To baka isa ba. Duk abin da za ka yi ka je ka yi. A shirye nake da kai idan shi lusari ne yayin naka. To ni ba lusara ba ce. Ni jaruma ce.
To ni ko bakin cikin me zan yi? Dan uwana ne fa.
Dan uwanka ne me da ba ƙaunarsa kake a zuci ba, a fili kake nuna mai ƙauna, ƙarya kake yi. Kuma baka isa karɓi gona ba, in kuma ka isa mu gani.
To wannan kuma duk surutai da kike yi, ni dai ban san abin da ne miki ba. Dama ban sani ba ko dama ce kina kullace da ni. Amma duk surutan da zaki, ni dai na sani dan uwana ne nake magana. Ba komai.
To Umar, idan da abin da za ka yi a shirye muke. Kai ni fa in baka matsa ba zan maka ihun kwarto ko ihun barawo a nan gurin. Qur'ani.
To kwarto yanzu ke yanzu aka ce ma zan zo kwartanci wurin ki saboda Allah da Annabi, ke sai ke da ko a mafarki ke gani ai kai sadaka.
Ai bakin ciki ne.
Dan uwan da dan uwan na zan
Yo dubu nawa aka yi? Dubu nawa aka yi dan uwan? Dubu aka yi da iyaye ma? Wasu shashashen sun yi da iyaye, bakin cikin ma an gaya maka.
To wannan cicije wata mece ce?
Ta komai ce. Wallahi ta komai ce, a shirye nake. A dai kan gonan nan.
A'a, ta komai ce ni.
Ta komai ce.
To ni in dai da ni ne kuma ba za a yi komai ba.
To shikenan. To sai a bar magana gona.
Allah shi kyauta.
Amin.
Zan je wurin Shi ai dama ni ai dama ba wurin ki.
Ya kyauta abin da ya fi haka. Ka da na ce ka zo guna dama. Wallahi ka zo gunsa, ka zo guna domin ni matarsa ce. Jinin ki ce kuma tunda da zuri'a.
Wayyo, ai shiga sharaba shanu ya sanya kafin in yi magana ma kika cafka.
Saboda na san kwanan zancen ne.
Oh, ba abin da kika sani. Tsakanin dan uwana, tsakanin dan uwana.
Ka da canja dai. Dubu nawa yan uwa suka cuci yan uwa.
Ko kuma kin canza
A je a samu bare mana. Ni abin da yake min ciwo kenan da ku. Tsoro ne wallahi. A je a samu bare mana can. Sai na gida za a takurawa. Dan Allah ya buɗa mana. A shirye nake da kai wallahi. Wallahi a shirye nake da kai.
Allah wadaran wanda bai san menene dan uwa na jini ba. Shi yasa dan uwana ya zo har gidan nan kika dinga tsine mishi, kina gaya mishi maganar da ta bata mishi rai. Har ya fita yana hawaye, ya zo ya same ni ya gaya mun. Me kike nufi da haka? Da yake baki san menene yan uwantaka ba.
Malam, malam, yanzu akan Umarin kake yin wannan maganganu? Kar ka manta fa matarka nake. Kuma ni duk abin da nake wa Umaru, ina ƙoƙarin in ga na kare mana mutuncinmu ne, na kwato mana yancin mu a matsayin shi na ƙarami, mu manya. Ai gaba na muke da shi, ai babban muwa uba ne. Saboda haka ni kamar uwa nake gare shi, da iyayen ku ba su da rai.
Yancin banza, yancin wafi. Mutumin da zai ɗauki gonarsa ya bamu muna cin abinci muna shiga walwala, shi ne zai zo har gidan nan ki tsine mishi akan wani dalili? To ina so ki sani, yan uwantaka ya fi zama da mata.
Ye?
Ƙwarai, domin shi jini na ne, ba zan iya rabuwa da shi ba. Ke ko bare ce, auro ki ne yanzu nan in na ga dama za ki iya ficewa ki bar gidan nan wallahi.
Ina so in tabbatar maka cewar Umaru duk abin da zai maka, akwai abin da ba zai iya yin shi ba. Ni ɗin nan zan yi maka abin da Umar bai maka ba, kuma ka zauna ka tunani kai ka san ko me. Haka zalika Umar zai iya baka abin da ba zan iya baka ba. Zai iya baka gona, eh na yadda zai iya baka gona, amma ina mai tabbatar maka malam kasancewa ni ma ina da ranata. Kowa ko kare na da ranarsa. Saboda haka duk abin da kake ji ka faɗa akan sa Umar, ba zan daina la'antar Umar ba. Kuma muddin ya karɓi wannan gonar sai inda ƙarfi na ya ƙare. Billahi lazi. Wa yake da ya ba mu gonar?
To bari ki ji in gaya miki. Tun da kike faɗan waɗannan kalamai ya kamata ki san Umar shine gatanmu.
Allah ne gatanmu, wallahi Allah ne gatanmu.
To amma tun da baki yi wannan tunanin ba, duk haƙƙinsa da yake hannunmu za mu mayar mishi yanzu. In ya so mu zauna haka.
Eh to ka je, ka je, Wallahi ka je.
Zauna haka.
Kai ne za a dinga nuna ana ta matsiyaci, gidanka na tsiya. Wallahi ka je. Sai me? Ni ina da kiwon kaji nake ai ga su ka gani da zabi. Ai ni mai arziki ce wallahi tunda ina kiwon kaji da zabi. Kai ne ba na dan mallaka ta ce. Sai ka je ka kare a talauci wallahi. Kowa ya da kyau zai ga da kyau. Kuma Umar ni da shi yanzu muka zuba. Dan ba zan ƙyale shi ba. Idan ya san wata.